Wannan shine rana zafi inuwa ƙuna. Ƙasar mamaya dai a yanzu haka ta rasa abin da yake mata daɗi. A daidai lokacin da suke tunanin cewa tsaye da Iran zai kawo musu wani sauƙi wajen yadda za su yi su tunkari dakarunmu, dakarun musulunci, wato dakarun Mai Nasara kenan. A inda tunkarar dakarun Mai Nasara bai zo musu da daɗi ba. Wai kuna labarin cewa kusan sojoji 50,000 ne ƙasar mamaya ta mamaye ta tura su wasu yankuna a kudancin Lebanon? Ta tura su wasu garuruwa guda biyu a kudancin Lebanon, wanda take tunanin cewa in dai ta samu ta karɓi wannan garin, to ta riga ta karya dakarun Mai Nasara. Dakarun Mai Nasara ba su taɓa yin ƙarfi ba, kuma sannan za ta je ta ci gaba da mamayar ta a Lebanon kenan. Wato wannan garuruwa guda biyu da ta tura sojojinta sama da 50,000, wato gari na farko kuma ko kuma garin da a yanzu haka magana nake muku ake fafata wuta, kuma ake iban gawawwakin ƙasar mamaya, ake iban gawawwakin ƙasar mamaya, shine Bintu Jabal. Wato Bintu Jabal dai akwai sama da sojojin American kusan 50,000, a sojojin ƙasar mamaya kusan 50,000 a wannan gurin, inda dakarun Mai Nasara sai da suka bari suka shigo wannan yankin, ko kuma in ce wannan jejin, har suka yi kirarin cewa ma suka shiga garuruwan nan, har suka yi kirarin cewa ma sun karɓi wannan garin, wanda suna ganin cewa wannan garin wata zuciya ce ta dakarun Mai Nasara, wanda ba san cewa kwantan ɓauna aka yi musu ba. Wanda daga shigar su wannan garin, inda dakarun Mai Nasara suka dinga fito musu ta ƙasa yadda kuka san tururuwa, ta sama, ta ina, wanda a yanzu haka suna nan suna ana ta iban gawawakin ƙasar mamaya. Soja sama da 50,000 aka tura a wannan yankunan guda biyu, wanda ƙasar mamaya take so ta yi duka ɗauka. Wato duka ɗaukan take so ta yi, so take dai ga baki ɗaya a ce in ta riga ta kama wannan garin, ta gama da wannan garin, to wannan garin nan ne suke ganin cewa zuciyar dakarun Mai Nasara. Nan ku dakarun Mai Nasara kwantan ɓauna suka musu, wanda a yanzu haka Allah kaɗai ya san irin zubar da sojojin ƙasar mamaya da ake yi. Benjamin Netanyahu a ɗazu-ɗazun nan shi da kanshi ya fito ya tabbatar da cewa sojojinsu suna neman ɗauki a wannan yankin, suna neman ɗauki, kuma ɗaukin ma na gaggawa, inda a yanzu a ƙasar mamaya tana iban gawawakinta, ko kuma in ce ana kashe mata gawawakinta, tana ƙara turo sojoji, wanda a ɗazu suka fitar da sanarwar cewa sun karɓi wannan garuruwan. A yanzu kuma gashi ana ƙoƙarin markaɗe sojojinsu a wannan garuruwan, kuma suna ta ƙara lodo sojojinsu a wannan garuruwan, a daidai lokacin da suke tunanin cewa za su tsaye da jamhuriyar musulunci, yadda za su samu su yi sauri su markaɗe wannan gurin a wa'annan garuruwan guda biyu, wanda shine suke ganin cewa nan ne zuciyar ƙasar a zuciyar dakarun Mai Nasara. Idan suka riga suka kama wannan garin, to babu ƙarfin dakarun Mai Nasara. Wato dakarun Mai Nasara sun fito musu da wani abin da ba su taɓa gani ba. Su da kansu suka fito suka tabbatar da cewa wannan rana ita ce rana ta farko da sojojin mamaya suka yi wani gaba da gaba, suka yi gaba da gaba na buɗe wuta wanda ba su taɓa yin shi, ba su taɓa irin shi ba a faɗin duniya, ba su taɓa yin irin shi ba. Har yaƙin kwana 16 da aka yi, har bugawa da aka yi da tsakanin dakarun Mai Nasara na wancan karan 2009 kenan, har ma kai irin fafatawar da aka yi na kwanakin baya, wanda su da kansu suka yi sulhu suka ce ba su taɓa yin gaba da gaba, wanda a shekarun baya, ko kuma ce a shekara 2 da suka wuce, kun ga yadda muka dinga kawo muku bidiyoyin gawawwakin su suna fitar da su. Amma a wannan karan ba maganar ɗaukan gawan, turo da sojojin suke yi, amma dakarun Mai Nasara suna ƙara markaɗe su. Wanda yau ranar ta Laraba abu ne wanda ake bugawa shi, ake buga shi na fitar hankali, bugawa na fitar hankali, inda dama mun riga mun gaya muku cewa su suna ƙoƙarin su ga sun tsaye da jamhuriyar musulunci domin su dawo da hankalinsu Lebanon, saboda suna tunanin cewa ita ma kanta tana so ta zai musu matsala. Nan ko gashi jamhuriyar musulunci din ta tsaya, amma kuma ga Lebanon din kuma ta ƙara zame musu matsala. Wato dakarun Mai Nasara sun ƙara zame musu matsala a daidai lokacin da kuma suke buƙatan a yi sulhun, kuma a daidai lokacin da inda dakarun Mai Nasara suka watsi da sulhun, inda ana nan ana ci gaba da bugawa. Zan yi magana a wannan fafatawan da ake, kuma na yi kira ga mutanenmu, wato al'ummar mu, ku sa wa'annan dakarun namu, dakarun musulunci na Mai Nasara, a cikin addu'a, saboda irin nasarar da suke samu da kuma irin dubunnan sojojin da aka je aka ɗauko haya, da kuma su kansu na ƙasar mamaya, wanda suna ganin cewa wannan ita ce gate, wannan garuruwa guda biyu shine wata katanga wanda idan suka riga suka karya shi sun gama da ƙarfin su, kuma suna tunanin cewa je su ci gaba da mamaya a sauran garuruwan da suke tunanin cewa za su yi a ƙasar Labana, wanda abin ya gagara, kuma ana nan ana bugawa. Duk da muna iban shahidai fa, amma mun linka su fiye da yadda kuke tunani, an ƙara linka su, kuma ana tara gargaza sojojin su. To da Allah sa su addu'a, Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wato mutanen nan har yanzu ɗaukan ƙasar Iran suke yi irin shekarun baya da suka wuce. Bai san da cewa ta dame su ba, ko kuma ba san da cewa ita kanta ta san da cewa wuyanta ya kai tsaiko, ƙarfinta ya kai ƙarfi, za ta iya gwabzawa da kowace ƙasa a yankin Middle East, kai har da ma ƙasar America din idan a shirye take. Yanzu gashi nan a banza an so a zauna a yi zaman sulhu, wanda zaman sulhun nan Kowa ya riga ya yarda za a yi zaman sulhu ne na gari, wato za a yi zaman sulhu ne tsakanin ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci, amma yanda aka tsara zaman sulhun daban, yanda suka zo da bukatunsu daban. Da dai bukatunsu, ko da an yi sulhun su dai a taƙaice dai a ce su ne a sama, ba yanda kuma lokacin da suka buƙata suka ce a Jamhuriyar Musulunci ce a sama ba, wanda abin ya zo ya bare. Suka je suka sake sabon shiri, suna tunanin cewa za su ƙara yi wa Jamhuriyar Musulunci illa. Suka je suka taɓa, suka tabbatar da cewa idan fa suka taɓa, illar da za a musu ma sai tafi ma wacce aka yi musu a baya. To gashi ne sun ƙara turo hafsan sojojin a ƙasar Pakistan gabaki ɗaya, ya zo ya durƙusa, ya ba da haƙuri, ya ce Trump ne ya turo shi, dan Allah a taimaka a zo a sake zama na biyu, a taimaka a zo a sake zama na biyu. Dan take Jamhuriyar Musulunci ta kawo sharaɗinta na farko, take cewa idan muka yi zama na biyu da ku, kuka ƙara yi mana irin abin da kuka mana wancan, to ho ba maganar zama, sai dai a je a ci gaba da gwabza faɗa kawai, sai dai duk mai ƙarfi ya ƙwaci ya kowa ya fidda kansa. Idan kuka ƙara sa muka ƙara zuwa muka ɓata lokacinmu, muka ɗauki sama da kwana 2 muna tattaunawa da ku, muka kawo tsare-tsarenmu, abin da muka zo muku da shi daban, abin da kuka zo mana da shi daban, to ba za mu sake wani zama ba. Suka ce sun yadda wannan karan dai a zo a zauna, sun yadda da kowane irin bukatu. Kun san me zai baku mamaki? Sai ga bukatun sun linka na da wanda aka yi tunanin za a zauna da su wancan karan, sun linka. Jamhuriyar Musulunci ta ƙara adadin, an ce an yadda. Yanzu a wancan bukatun kaga iya diya ne aka yi jimlar ta gabaki ɗaya. To yanzu ga diyan nan an raba ta kashi uku. A yanzu za a fara bayanin kashi ɗaya, a zo ba a yi bayanin kashi biyu, a zo a yi bayanin kashi uku. Sannan ga kuɗaɗenta da aka daskarar, sannan ga maganar gabar Hormuz, ga maganar gabar Hormuz kuma, sannan ga ƙyale 'yan gwagwarmayan mu wanda Jamhuriyar Musulunci ta rena na wa'annan garuruwan, dole su ma a su dama. Sannan kuma ga yanda kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Jamhuriyar Musulunci wata ƙarshe ce a lissafi da kuma kai. Yanzu gashi nan an riga a zama na farko ma ta ce sai an biya ta diyyar gidajenta da aka rusa, gidajenta da aka rusa, ba wai maganar rayukan ba, gidajenta, makarantunta, wasu abubuwan da aka balla ta aka lalata, gadodinta da wajajen manta. Ta ce sai an bata dala biliyan 250, dala biliyan 250. Sannan idan aka bata, sannan ta zo ta kawo kuma kuɗin rayukan da aka kashe mata na al'ummarta, rayukan da aka kashe mata. Sannan ta je ta kawo kuma diyar, ta faɗi kuma diyar manya-manyan hafsoshinta da sojojinta da shugabannin ƙasanta wanda aka kashe mata. Sannan sai an biya wannan fa. Duk da su ne da asara, sun linka Jamhuriyar Musulunci asara, sun linka.